Matan bata dawo ba har yanzu, sun ci gaba da harkansu da 'yar aiki a falo ne, a ɗaki ne, duk inda suka samu dama dai ba abin da ba su an suka tabbata ba idon yaran a gurin. Wata rana yaran sun kwanta suna bacci, ta shigar da su ɗaki suna bacci. Mai gidan ya zo, suka zo suka fara abubuwan sa falo, ta zo ta zanna a kafan shi tana ta shashafe shi, ta riƙe gaban shi tana ta wasa da shi, za su fara harkar su kenan. Ashe ɗan yarinyar yar farin ta tashi tana so ta yi fitsari, sai bata ga yar aikin ba, kuma kun ga mamanta dai bata nan da yar aikin suke take duba su. Ta tashi za ta yi ta fitsari, ta je ta yi fitsari, sai bata ga yar aikin ba. Sai ta ji ana ta ji kaman kara motsi a falo, bata san baban da yar aiki ne suke harkar su ba. Sai yarinya kuma sai ta fito falo, da yake karama ce, sai ta fito sai ta gansu. Ita bata gane me ke faruwa ba, amma dai ta ga yar aiki tana zanne a kafan baban. Kuma bata taɓa ganin haka. Baban ya bata mamaki, ta sai ta kalla, bata san ma me ke faruwa ba. Sai ta koma ɗaki, karaman yarinya ce, sai ta koma ɗaki da yake ta fi tsarinta, sai ta kwanta tunda ta ga mai yar aikin, ta san ba dai su kaɗai aka basu a gida ko makamancin haka ba. Ta kwanta kusa da 'yar uwanta, ta ci gaba da baccin ta, ba ta yi magana ba, ba su ma san ta gansu ba. Su kuma suka ci gaba da abubuwan su, ta dinga shashafe mijin, ta dinga wasa da gabansa, ta zanna a kansa, ta dinga wasu iskancin ta yadda suka saba yanzu tunda matan ba ta nan, duk abin da suka ga dama suke. Ita kuma tana ƙoƙari yadda za ta yi ta burge shi ta harkan kwanciya da su abinci da sauransu, a dole da ya aure ta. Shi ma gaba ɗaya hankalin shi ya ɗauka zai aure ta ɗin da gaske. An ci gaba da haka har bayan kwana 2 sai matarsa ta dawo. Da ta dawo sai aka fara koma normal, da dare zai zo ya sadu da ita, da rana kuma kowa na harkan gabansa. Matan da bai kai kwana 2 ba sai ke ce mata zai kara aure. Sai take ce zai kara aure, me ya faru kaza kaza? Sai yake ce mata fushi, sai tana ce bai sai kara aure ba, waye waye. Ta ce yanzu ai dama ta gano yana ɗiban mata na kai su hotel da wawa waye. Sai ce shi fa ba izinin ta yake nema ba, gaya mata yake yi cewa zai aure. Don dama shi mijin mace huɗu ne. Sai ta ce ai dai aure zai ai da sauƙi akai dinga ɗiban mata na kai su hotel. Sai ke ce mata ba ga mata ya kai mata hotel. Ta dinga masifa dai, ta dinga mita. Ita dama tana tunanin fita, amma ta ji zai kara aure gaba ɗaya sai ta ji ba ta son fita. Don ta san yanzu ta fito ta shiga shikenan maganar ta ya kare. A lokacin kuma sai ta ji ba ta son fita, ranta ya ɓaci, ta dinga surutu, ta dinga surutu, ta dinga surutu. Shi ba zai iya haƙuri ya riƙe kanshi ba kwata-kwata yanzu da ta daina saduwa da shi wata nawa ne, shi a shi haka dace tafiya ta yi ko kasan waje ko haka, shi kwata-kwata ya mai da kanshi kaman kare, ba zai iya riƙe kanshi ba. Ta gaggaya mishi bakar magana da ran shi ma ya ɓaci. Shi dai ce mata ko tana so ko ba ta so dole zai kara aure. Da sai yake ce mata ba ta bashi jikinta, ba ta da ta sadu da shi, sai zanna kawai shi yana jiran ta, shi ya san ma me take a waje. Sai ta fara masifa, yanzu zarginta ma ya fara yi. Ta ce ba zarginta yake ba, me yasa hakkinsa ne ta hana shi hakkinsa, ita kuma hankalinta kwance, kuma sai take so ya zanna ya ta jiran ta sai ran da ta huce kafin ya zo ya sadu da ita. Ai shi ba yaron ta ba ne, ba ta dinga waina shi yadda take so ba. Suka yi ta maganganu dai haka, amma ce mata dai shi zai kara aure, bai gaya mata wa ma yake so ya aura ba. An ci gaba da haka, abun ranta ya ɓaci yanzu sai ta daina tunanin ma fita. Ta rasa ya za ta yi da ranta yanzu, ba zancen ma bincike ba ne, yanzu kawo mata ma matan za a yi cikin gida. Sai ta zanna ta yi tunani ma, bayan ta daina ta ce ba ta ranta ma na me za ta yi akan yana ɗiban mata yana kai su hotel, ai gwamma ma auro su ɗin ma ya dawo da su gida, ai gwamma su zanna ma tare a cikin gidan akan yana ɗaukan su. Yanzu ta tabbata cewa yana ɗiban mata yana kai su hotel ne. Sai ta kwantar da hankalinta, amma bata so abun baranta har yanzu yana ɓaci, amma ta daina faɗin cewa a zuciyarta ta daina, ta kaddara cewa kawai zai aure, ba za ta sake faɗin cewa ba zai kawo mata cikin gidan ba. Ita kawai ta fara tunanin yadda za ta gera nata ta zanna. Sai ta samu wani kawun su haka, sai take magana, ana zama gashi gashi abin da ya faru tsakaninta da mai gidanta, waye waye, gashi yana ci zai kara aure. Sai mai gidan kawun yake ce mata ai laifinta ne, ita ta ya za ta yi ta hana shakinta na wani dogon lokaci haka, kuma tana jira kawai shi ya shiru kawai na kallon ta, shi fa mijin mace huɗu ne, me yasa za ta yi haka? Sai aka bata laifi, har tana ce ai tana da shaidan cewa yana ɗaukan mata yana kai su hotel. Sai aka ce ai ba laifinsa ba ne, ko ma me yayi duk ita ta sa shi, tunda dama ita tana ba da shaidan, ita kanta ta san mijinta ba maneman mata ba ne. Hana shin da ta yi jikinta, hana shi saduwa da ita da hana jikinta da ta yi, shi ya tura shi har ya shiga neme nemen mata a waje, gashi gashi har yana ce zai ka aure. So an ba ta laifi gaba ɗaya. Ta ga da wance ba ta laifi gaba, ta ga ba wanda za ta kai masa wani karan mai gidan ko makamancin haka ya ɗaura mata ya goya mata baya. Sai ta bar magana haka kawai, ta bar wa Allah. Ta realizing cewa da gaske akwai nata kuskuren a ciki. Duk da komai ya za su yi faɗin, bai kamata ta hana shi hakkin shi da dogon lokaci haka ba, har ana nema ana magana wata 8 zuwa 9.
Ita kuma tana ga wani ai ya kamata tunda bai dai kai shekara ba, ya kamata ya riƙe kanshi, haƙura. In ba ka ba me yasa zai kaza kaza duk wani guntun lokaci. A wasu mata suna iya barin, wasu mata da maza ma suna iya wani na waje ko makamancin haka, wani na kasan waje, mutum zai iya zanna shekara shikenan, ba zai iya zama shekara ba mace ba. Waye dai tana ta mita da zuciyarta. Shi dai ce mata ya riga yanke shawara cewa zai aure. Abun nan ya dame ta, sai ta fara kawai ta bar Allah komai. Shi kuma sai fara, sai yar aiki ta ce za ta bar aiki, sai ta je ta fara neman wanda za ta zanna mata da yara, sai ta samo ta yar uwarta, sai ta kawo ta gidan. Mai aiki kuma ta bar aiki ta fita, an ta tafi, bata san mai gidan ya je ya nema mata wani guri ne za ta zanna ba. Ana nan ana nan, bai jima ba sai je tambayi auren yar aiki, ya je gun iyayenta, yan uwanta, aka je aka tambaya, aka yi magana aure da sauransu. An san fara ribibin aure, ita ta san mai gidanta zai aure, amma har yanzu bata san wa za a kawo mata ba. Ana nan ana nan, aure ya kusa dai kishin kishin, aka zo aka gano cewa yar aiki ne, amma ita bata sani ba. Mutane da yan uwan shi sun sani. To yan uwan shi sun san yar aikin tana da biyayya, tana da kwazo da sauransu. Da aka ce ita zai aura, wasu suna a'a bai kamata ba, sai suna can ai ita yarinyar tana da ƙoƙari kuma tana da hankali. Wasu yan uwan shi sun goya baya ya aure ta, tunda ita ta kula masa da yaransa da gidansa da sauransu ma, tunda dama ma tana yi. Su wasu ma sun goyi baya aure yarinyar, wasu kuma suna ce kai bai kamata ya aure ta ba don zaman su da matansa sun yi zama mai kyau. Haka dai wannan kowa yana faɗa abin da ra'ayinsa, amma dai bai hana ba. Har kunnen tafin ya zo ya ji cewa yar aikin ta za a aure, abun ya bata mamaki. Ta zanna ta kuka, ta ce haba, in za a ci amananta bai kamata a ce da wannan yarinyan ba. Har take tunanin cewa watakila yar aikin ne ma ɗauka ya kai ta hotel suka je suka yi lalata, amma gaskiya maganan ba yar aikin ba ne. Ta zanna ta kuka, abun ya dame ta, ta kira ta, ta ce wane kaza kaza haka zaki min wa wa wa. Yar aiki dai bata ce mata kuma bata shiru, duk abin da matan take faɗa wa yar aikin ko sannu bata ce mata ba. Haka ta dinga maganganunta, ta dinga maganganunta, ta gama ta kashe wa yar aiki ko sannu bata ce mata ba. Ana nan ana nan, haka har aka yi auren nan, aka ɗaura aure, amma ba kawo ta gidan asalin gidan uwar gidan ba kenan. An yi biki dai, uwar gidan ranta ya ɓace, tana tunanin ma gwamma ma da a ce wata ce ya auro akan yar aiki, yar aikin da ta san asirin gidansu, ta san komai da komai, ai ta san da ta cutar da ita ma tana son cutar da ita ne da sauransu. Abun ya dame ta sosai da sosai cewa yar aikin ta ne aka aura. Har tana tunanin cewa ta ce haba da ta fita ma ashe da yar aikin zai aura, za a ce yar aikin ta ta kore ta a gidanta, ai wannan abun kunya ne. Abun da ya matuƙar dame ta sosai. Yanzu yar aiki kuma ta samu filin zama, abun da take nema ta samu. Ta gode ma kawarta da shawarar da ta bata da sauransu. Mai aiki yanzu ta dage, da yake ta zama matan gida, tana ƙoƙari ta burge mai gidan ta harkan kwanciya, ta gyara abubuwa da wanda ta san matan ma ba ta yi, sai ta dage tana yi daidai kwata-kwata hankalin shi fita akan matansa gaba ɗaya, ko da bai sake ta ba ta zanna dai kawai tana nan a can a sunan mata ne baya kula ta. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari.